الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da saduwa a wannan yammaci na Lahadi wanda ya dace da 4 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1425 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 17 ga watan goma shekara ta 2004 miladiya. Jiya idan ba manta ba mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 191. Haka ne ko? Za mu tashi da 61 kai, za mu tashi ta 162, ko da ke mun karanta ta tun ajiya sai dai bayani kawai za mu maimaita a yau. Kafin haka akwai tambayoyi ga su kamar haka. Mai tambaya na farko yana bayani ne kan cewa mahaifinsa ya saba fitar da zakka, sai lokaci yayi bai fitar ba. Kafin fitarwarsa sai Allah ya karɓi rayuwarsa. To wannan abin da ya bari na dukiya za a fitar da zakkarsa kafin a raba gado ko ba za a fitar ba? Shine abin da tambayarsa ta kunsa. Ga ka'ida lokacin da duk mamaci ya mutu, kafin a raba gadon dukiyarsa akan lura da abin da yake kansa na bashi. Shi kuma bashi iri biyu ne. Akwai bashi da yake da alaka da Allah, akwai bashi da yake da alaka da mutane. Bashi wanda yake da alaka da Allah madaukakin sarki kamar zakka. A ce ya saba a kowane wata cikin Ramadan yake fitar da zakka, sai ya kasance Ramadan ya wuce, Shawwal ya wuce, Zulqa'ida bai fitar da zakka ba sai da aka je Zulhijja, sai kuma ya mutu kafin ya fitar. To kaga a nan akwai bashi a kansa na zakka, da haka za a fitar da wannan zakka daga cikin dukiyarsa kafin a raba gado. Haka kuma idan akwai kafara a kan shi, kamar kafara ta ciyar da mutum 60, ko kafara wato ainihin ta ciyar da mutum 10 ga mutumin da ya yi kafarar rantsuwa ko da kafarar rantsuwa ta hau kansa. To kaga wannan za a cire a yi waɗancan kafara har kafin a fitar da gado. Sannan sai bashi da yake yana da alaka da mutane shine kuma kamar a ce wani na bin sa kaza, wani na bin sa kuɗi naira kaza, ko wani na bin sa wato ainihin adadi kaza na kaza. To sai a ɗauka a fitar. Da haka dai wannan bawan Allah da ya mutu, ko ma wane ne ba shi ba, idan ya rasu farkon abin da ya kamata a tambaya shi akwai masu bin sa bashi ko ba masu bin sa bashi. Sannan sai a bincike shin akwai bashi tsakanin shi da mahalicci Allah subhanahu wataala ko babu, dan a cire. Sannan abin da ya ragowa daga baya a tuntuba ji akwai wasiya, sannan abin da ya rage kuma bayan wasiya sai kuma a baiwa mabagada a matsayin gado. Wannan ita ce ka'ida. Wannan yana maganar cewar yana da mace guda ɗaya, kuma sai yana da sana'a da yake amma karamar sana'a ce, don haka sai ya zo yanzu kuma ya samu wata mace tana son shi kuma baya da abin da zai biya sadaki, kuma dai ana buƙatar kamar naira 6,000 a wajensa. Saboda haka ko akwai wani taimako da za a iya mashi? Da ba zan karanta takarda ba, na ce zan karanta dan in yi masa wa'azi ne kawai, ba dan zan taimaka masa ba, ba ma dan zan goyi bayan a taimaka masa ba. Ni dai ba zan taimaka ba ko ba ma zan goyi bayan a taimaka masa ba, dai idan haka ban taimaka masa ba. Mutum fa yana da mace ta biyu ya gani yake sha'awa, kuma jarinsa ya yi bayanin jarinsa naira 6,000 ne, yana sayar da goro. Sai yake son a nan gurin mu haɗa masa sadaka domin ya aure na biyu. Da ka'ida ta yin aure, ko da aure na farko ne, mutum baya yi sai in yana da iko. Aya ta nuna haka cikin suratul Nur, hadisi ya nuna haka daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin Alqur'ani Ubangiji ta'ala ce wal yasta'fifu alladhina la yajiduna nikahan hatta yughniyahum Allahu min fadli. Waɗanda ba su da halin yin aure to su yi ƙoƙarin kame kansu da kawar da kai da haƙuri da juriya hatta yughniyahum Allahu min fadli, har ya zuwa lokacin da Allah zai wadata su daga falalarsa. To kaga nan wanda baya da hali ma kenan ko ɗaya baya da ita, an ce yayi haƙuri, bai ce ba ce bai je ya nemi sadaka ko ya nemi ko ya je ya bara ko wani abu makamancin haka. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana ce ya ma'ashara shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Ya taron matasa wanda yake da ikon yin aure cikin ku to ya aure. A ƙarshe sai ce wa man lam yastati fa alaihi bisawm, wanda baya da ikon yin aure ku to sai ya rinka yin azumi. To kaga a can gurin manzon Allah bai ce ba in baka da ikon yin aure ka je kai bara ko ka je ka roki mutane a masallaci don su taimaka maka aure. To a nan gurin tsakanin mutumin da baya da aure a karan fari da ko mutumin da yana da akwai ƙari yake buƙata, wane ne ya fi cancantar a yi masa taimako ya yi aure, wanda zai yi a karo na farko ko wanda zai ta biyu?
To wanda zai ta farko din ma manzo Allah bai ce jama'a ku je ku taimaka masa ya aure ba, kuma ba a ce shi je ya bara ba. Kawai dan wani zai yi ta biyu kuma sai ya zo ya rubuto takarda zunzure ya kamar takarda haraji ya ce a taimaka masa. Ina ga idan an taimaka masa wannan ba taimaka masa akai ba. Shawara ya kamata a bashi cewa ya yi haƙuri, akwai waɗanda yanzu ba su da auren ba kuma suna son yi, ko babu. Ba sai ka ce akwai ba dan kar ka fallasa kanka, amma dai akwai su da yawa waɗanda suna son su yi aure ba su da halin yi, ko ba haka ba? To amma suka yi haƙuri kuma suka bi shawarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa idan sha'awa ta dame su su rinka yin azumi. Da haka wannan shine ya dace. Wannan kuma yana tambaya akan wato yin amfani da magani na kayyade iyali. Ya ce akwai wani shiri da ake a wata tasha ta talabijin da ke garin nan, wanda shi abin da ya fahimta kamar ana zuga mata ne kan su rinka yin amfani da magunguna na hana haihuwa don a kayyade iyali. Yace daga ciki sun tattauna matsaloli kamar haka. Suna nuna cewa ya halatta mace ta sha magani da zai hana ta ɗaukan juna biyu domin wannan ya bata daman ci gaba da karatunta a jami'a har ta kammala. Matsala ta biyu, ya halatta mace ta sha magani na hana ɗaukan ciki don jin tsoron kar su tara iyali idan mijinta mai ƙaramin ƙarfi ne yana matakin albashi na ƙasa. Sannan na uku, ya halatta mace wato ainihin ta sha magani domin hana ɗaukan juna biyu ko da mijinta na da hali, in ita a ra'ayinta ba ta son tara iyali da yawa haka rakwacam haka a gansu da yawa. To shi abin da yake tambaya, shin gaskiya ne din ya halatta a sha maganin hana haihuwa don waɗannan matsalolin da takarda ta yi bayani? Waɗannan matsaloli guda uku ba sa cikin matsalolin da za a ce za a sha magani don su. Na farko dai maganar ci gaba da karatu, ko tana haihuwa ai za ta ci gaba da karatu, za ta iya yin karatu in dai mijinta ya bata dama. Haihuwa ba ta hana karatu, ko da kuwa haihuwa ta biyu ce ko ta uku ko ta huɗu ko ta biyar. Akwai mataye da dama waɗanda lokacin da suka yi mataki na irin Teachers College ɗin sun ci gaba da karantarwa a Local Education Authority, har suka haihu huɗu biyar, daga baya suka koma kuma suka yi NCE, suka zo suka sake koma ɗakin aure, daga baya kuma suka je suka yi digiri, duk kuma suna haihuwa. Dan saboda haka babu wata hujja a musulunci da za a ce a sha magani za a ƙara karatu, za a ƙarasa karatu. In ba ki son ki haihu ko kai mijin ba ka son ta haihu tana karatun, to idan wato ainihin aka zo yin aure sai a hakura har sai ta kammala karatu, saboda ba ku son ku haihu ana cikin karatu. Wannan ganin damar ku ne, ku yi ta yin azumi ko biyu, ba shi kenan ba. Amma ba dai uzuri ba ne karɓaɓɓe wannan. Sannan kuma jin cewa kar a haihu da yawa, arzitawa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala take. Matukar Allah ya baka halin yin aure ya ce kai, da Ubangiji kai ya nemi ka ga kar ka ya auren sai kana da halin yi, amma bai ce ba kuma kar ka ya aure sai ka ga cewa inda za ka biya ya kana da abin riƙe su. Domin ɗa da zai zo wannan ba mas'uliyar ka bace ba, yin aure baya kawo ɗa. Ta iya ka yi aure yau kana tsammanin cewa nan da shekara matarka za ta haihu, ta yi shekara 2, ta yi shekara 3 ba ta haihu ba, ta yi shekara 5 ma ba ta haihu ba. Ta iya yiwa a yanzu matakin albashinka zai riƙe ka kai da matarka, sai ka ƙi yin aure jin tsoron kar ka yi aure ta haihu, wato wani abu ya karu kuma samun ka bai karu ba. Sai ya kasance lokacin da aka haifi yaron sai Allah ya baka arziki, ko kafin haihuwarsa Allah madaukakin sarki ya baka arziki. Dan Allah madaukakin sarki ya ja hankalin waɗanda suke jin tsoron ƴaƴa saboda talauci, yake cewa nahnu narzuqukum wa iyyakum, a wani wurin nahnu narzuquhum wa iyyakum. Wato akwai balaga ta alqur'ani wajen gabatar da mu kafin ƴaƴa, wato a cikin suratul al'an'am kuma can a cikin suratul Isra aka gabatar da ƴaƴa kafin mu. Dan Allah madaukakin sarki shike ɗaukar nauyin arzuta kowa, sawa'un ƴaƴa ɗin ne ko kuma iyayensu. To dan saboda haka dai wannan baya daga cikin uzuri da za a kafa hujja wajen kayyade iyali ko kuma hana haihuwa. Amma idan ya kasance mace tana irin bakwaini yawan haihuwa akai akai, duk bayan wata 8 sai ta samu juna biyu, kuma cikin na zo mata da tangarɗa ko wahala, ko alal akalli yara ba sa samun wadatacciyar kulawa, to wannan babu laifi dan a sha magani a riƙa samun hutun haihuwa, hutun shekara 1, hutun shekara 2, har kafin a sake samun wani juna, wannan babu laifi. Amma kawai dan jin tsoron kar ai iyali, to wannan kuskure ne. Ma'ana ku kalla makasudin manufar niyyar da ta sa mutum zai sha maganin, ita ce za ta dace da shari'a a yadda da shan maganin, ko kuma ta ki dacewa da shari'a a ki yadda da shan maganin. Dan duk wanda ya ce dan jin tsoron talauci, kaga wannan mummunan niyya ce. Ubangiji ta ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Wato babu wata dabba ko wata halitta da ke tafiya a ban kasa face Allah ne ke ɗaukar nauyin arzikinta. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ce inna ruhal qudusi nafasa fi ru'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha.
Fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Yace babu wata rai da za ta mutu face sai ta cika arzikinta da aka yanka mata za ta samu, sai kuma ta cika ajalinta, kididdigar kwanaki da watanni da ma hatta awanni da seconds da dan adam zai yi a duniya sai ya cika kafin a karɓi ransa. To haka arzikin dan adam baya mutuwa ya bar shi har sai ya same shi kafin ya mutu. To duka wannan na nuna arziki a hannun Allah ta'ala yake. Mu da abin da aka ce mu riko da sababi, mu yi aiki, mu yi noma, mu yi kwadago, kar mu zauna mu zama kasalallu, muna zaman kashe wando, muna zaman yi da mutane a gindin bishiya, muna zaman ludo da karta, zama na rashin sanin manufa, wannan shine aka hana mu. Za mu tashi mu yi kwazo, amma kwazon shine namu, arzikin kuma daga hannun Allah madaukakin sarki yake, dan shine ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Wannan kuma yana magana akan cewa ba shi da lafiya, wato cutar sa ta ulcer ce, kuma an ba shi magani wanda zai riƙa yin amfani da shi sau uku a yini, kuma an ce alal kalli yayi wata ɗaya cur ba tare da yayi fashi ba. To yayi waɗansu kwanaki sai gashi kuma Ramadana ya shigo, to ya zai da sauran? Zaka ci gaba da shan magani, ka ajiye har zuwa lokacin da ka gama shan wannan dose na maganin ka, dan zai taimaka idan mutum ya sha adadin da aka ce. Dan magani kamar yadda Ibn al-Qayyim ya bayani tun kafin likitoci ne su zo a cikin littafin wato At-Tibbun Nabawi, ya ce magani yakan yi tasiri ne a jikin dan adam yayin da ya kasance an sha adadin da ya dace da girman cuta take jika. Idan ka sha yafi cutar yawa, to sai ya haifar da wata cuta. Idan ka sha yayi kaɗan bai ƙarasa yadda ake buƙata ya magance cutar ba, ya ce to ba zai iya magance ta ba. Sannan kuma ya sa jiki ya saba da shi, nan gaba ba zai tasiri ba. Amma idan ka sha daidai yadda zai yi mukawama, ya yi resistance ga ƙwayar, to shine abin da zai iya haifar da magani. Haka Ibn al-Qayyim ya bayani cikin littafin At-Tibb an-Nabawi, kaga tun shekara 800 baya a tarihi. Kaga wannan wani abu ne da yake nuna mu'jiza ta addinin musulunci, ko da waɗannan ilmomi duk yayi bayani akan su, sai dai ƙarancin ilimin bai samu kasa ganewa. A taƙaice dai zaka iya ci gaba da shan maganin ka tsawon kwanakin da likita ya kayyade maka. Idan ka samu lafiya ka ci gaba da sauran ragowar Ramadana, bayan azumi kuma karama, tunda kai kana cikin marasa lafiya. Ubangiji kuma ya ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Mutum ne yake tuka taxi ko yake dan acafa, shin ya halatta ya ɗauki wani mutum ya kai shi wani wuri da zai aikata laifi? Ka san wani inda zai je wajen laifi ne, sai ya tsayar da kai kana tuka taxi ko kana dan acafa, ya halatta ko bai halatta ba? Bai halatta ba. Tunda Ubangiji ta ce wala ta'awanu alal ismi wal udwan, kar ku yi taimakekeniya wajen abin da ya shafi ƙetare iyaka ko wajen aikin sa. Kamar kana sayar da wukake ne a kasuwa, duk mutumin da ya zo yake neman wukar da zai yanka albasa a gidansa, zaka sayar ko zaka sayar masa? Zaka sayar masa. Duk mahauci wanda yake tsire ko balangu ya zo zai sayi wuka a wurinka ko zai sayi gatari na sara kashi, zaka sayar masa. Amma duk mutumin da ya shahara cewa dan fashi ne, sai zo zai sayi wuka, zai sayi adda, zaka sayar masa? Bai halatta ba. To haka lokacin da kake tuka mota, idan mutum ya tsare ka bai maka bayani in unguwa kawai ya faɗa maka, shikenan za ka kai shi, ba sai ka ce a unguwar gidan wa zaka ba, wannan bai shafe ka ba. Gari kaza za ni, ba sai ka ce a garin gidan wa zaka ba. Amma yana tsare ka sai ya ambaci wata mashaya, ya ce can za ka kai shi, sai ka ce a'a ba zan je ba. Ko da nawa zai baka ko, domin idan ka kai shi kun yi tarayya wajen sako, za ka samu laifi gurgudan naka. Idan kawai unguwa ya faɗa ko sunan titi, kai ba wannan bai shafe ka ba, za ka ɗauke shi ka tafi. Sai dai inda ganin shi kaga alamar mashayi, kuma ya faɗi titin da yake akwai wata mashahuriyar mashaya a wajen, to sai ka ce daidai ina akan titin. Idan ya faɗi daidai wajen mashaya, to kaga alamar jikinsa da bayanin inda zai je ya tantance maka cewa ga inda za shi, don haka ba za ka ɗauke shi ba. Dan Allah ce wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Tambaya ta ƙarshe, wannan yake tambaya cewa mahaifinsu yana da mata kuma waɗanda ba su ne suka haife su ba, sai baya son su rinka shiga gidansa. Shin wannan abu da yi na hana su shiga gidan a matsayinsa na gidan mahaifinsu ya halatta ko bai halatta ba? Matar da mahaifinka ke aure muharramar ka ce, da haka ya halatta ka shiga gida wajenta. Kuma mahaifi bai kamata ya hana ɗansa shiga ba, sai fa in akwai wata tuhuma game da ɗan. Akan samu 1 cikin 100 wanda zai kangare, kangarewarsa ta kai har yayi sha'awar matan mahaifinsa. To idan mutum ya kai wannan mummunan hali, mahaifinsa yana da hujja ya hana shi shiga. Akan samu wanda ba wai sha'awar matan mahaifinsa yake ba, amma yana da ɗan hali. Ai kun san ɗan hali a wasu, yana ɗan ɗauke ɗauke, zai fake idan wance ya shiga ɗakin ta ya ɗaukar mata kaya. An yi haka kila ya faru sau ɗaya sau biyu an gani.
Sai aka hana shi shiga saboda wannan. To wannan ba a yi laifi ba tunda akwai hujja da ta sa aka hana shi shiga. Amma matuƙar babu wata tuhuma ta zahiri a shari'ance, ha kawai dan wancan ba ita ce ta haife shi ba, yo ai tunda kai mahaifin kai mijinta ne, ita kuma ta zama uwa a gare shi, dan da za su rage a duniya daga shi sai ita, ba yadda za a yi aure ta, ba aure tsakanin shi da ita har abada, tunda kai mahaifi ka aure ta. Saboda haka ya kamata iyaye su lura da wannan. Amma kamar yadda na faɗa, in akwai tuhuma to wannan tuhuma na iya sa wato ya kasance an hana mutum shiga, amma saboda dan hali da yake da shi ko kuma abin da na ambata, Allah ya tsare mu. Kamar yadda na faɗa, za mu tashi da bayani wato kan aya ta 162. Malam karamai mai ta mana ita kamar yadda ka karanta jiya da yamma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما.
Ubangiji ce lakin rasikhuna fil ilmi minhum, amma tabbatattu a cikin ilimi, minhum cikin ahlul kitab, cikin yahudu, wal mu'minuna waɗanda kuma suka yi imani, yu'minuna bima unzila ilayk, zaka samu cewa suna yin imani da abin da aka saukar maka kai wannan annabi, wato suna imani da alqur'ani, wa ma unzila min qablik, kuma suna yin imani da abin da aka saukar kafin ka ga Annabi Musa alaihi salam ko ga annabi Isa alaihi salatu wassalam. Wal muqimina sala, zaka samu kuma suna tsayar da sallah, wal mutuna zakata, sannan kuma suna bayar da zakka, wal mu'minuna billahi wal yawmil akhir, bugu da ƙari kuma sukan ƙara imani da Allah da imani da ranar tashin kiyama. Ulaika sanutihim ajran azima, irin waɗannan lalle da sannan za mu ba su lada wanda yake mai girman gaske. Kamar yadda na faɗa, wajhul i'rab a nan gurin ar-rasikhun aka yi hadafin al-mu'minuna akan sa, sannan kuma aka yi hadafin al-muqimina sala, sannan al-mutuna zakka, sannan al-mu'minun, amma sai aka yi nasaba a wajen wal muqimina a matsayin arrafu kamar yadda na faɗa a jiya. To wannan ka'ida ce ta larabci da suke cewa idza ta'addadat sifatu fal aula qat'un nu'uti ablagu min ijra'iha ala namatin wahid. Wato lokacin da siffofi suka zama da yawa, ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, to a madadin ka ɗauke su a bai ɗaya a larabci, gara ka bambanta tsakanin su, nan ka yi nasaba, nan ka yi kaza, sawa'un kana zalika fi maqamil madahi aw kana zalika fi maqamil dhammi, a babi ne na yabo ko kuma a babi ne na kushe. In dai aka samu abu ɗaya da yake da sufofi guda huɗu, to sai ka zo faɗarsa ka iya bambanta wato wajen faɗarsa, wani wurin ka ƙyale shi marfu'i, wani wurin ka yi masa nasaba. Ina fata an fahimta. Kaga nan gurin almu'minuna marfu'un ne ko, sannan kuma arrasikhuna shi ma marfu'un ne, amma almuqimina sai zanto mai mansub, sai kuma aka sake koma wal mutuna zakata, kaga marfu'i, wal mu'minuna billahi wal yawmil akhir shi ma ya sake zama marfu'i. Saboda me? Wannan idan wani matambayi ya tambaye ka menene abin da yayi nasaba akan almuqimina, sai ka ce huwa mansubun alal madai, wato an yi masa nasaba ne saboda yabo. Amdahul muqimina salata, ma'ana ina yaban waɗanda suke tsayar da sallah, saboda sifofin nasu na baya na imani ya cancanci a yabe su, sai ka kawo amdahu a nan gurin kamar yadda almuqimina mansub dan ya zanto mansubun fi'ilin muqaddam, ko a'ani almuqimina salata, ko amdahu almuqimina salata, ko akhussul muqimina salata bizikri, ina ke banta su da ambato. Ina fata an fahimta. Daidai da wal mufuna bi ahadihim idza ahadu was-sabirina fil ba'sa'i wad-dharra wa hina al-ba's ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. To kaga a can gurin wal mufuna bi ahdihim idza ahadu was-sabirina, ay amdahu as-sabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hina al-ba's ulaika alladhina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Haka yake a cikin alqur'ani, haka yake a cikin larabci ne da gobe. Ɗaya daga cikin suke cewa la yab'adan qaumil ladhina hum summul udati wa afatul juzuri wan nazilina bi kulli mu'tarikin wat tayyibuna ma'aqidal uzuri. Yani la yab'adan qaumil ladhina hum summul adati, kaga summu marfu'un ne, al udati mudaf ilayhi ne, wa afatul juzuri afatu ba'tufan ala marfu'i fa huwa marfu'un, amma wan nazilina bi kulli mu'tarakin, kaga an nazilina ya zo mai mansubun, sannan wat tayyibuna ma'aqidal uzuri ya sake koma kan me Rufa ake. Ina fata an fahimta. Ana larabci ne da gobe haka ake, a cikin Alqur'ani ma haka ake yi. Sharhin waɗannan baitoci guda biyu yabo yake ga mutanensa. La yab'adan qaumi, daga ba'ida yab'adu ne, daidai da khada'a yakhda'u. Kakan ce ba'ida yab'adu sai zanto al-ba'du, ko kuma tariba yatarabu sai zanto at-tarabu. Tariba yatarabu, ba'ida yab'adu. Idan an ce ba'ida a cikin harshen larabci ana nufin ya halaka, yab'adu yakan halaka. La yab'adan qaumi, abin nufi kada Allah halakar da mutane na. Alladhina humu summul udati, wanda su ne gubar abokan adawa, ma'ana abokin adawa bai isa keta su ba. Wa afatul juzuri, su suke wa raƙuma illa, saboda suna yanka raƙuma su raba nama su kyautar. Wan nazilina bi kulli mu'tarakin, duk inda ake gumurzu za ka gansu a tsakiyar wajen a fagen fama. Wattayyibuna ma'aqidal uzri, kullum wandan sa daure yake ta mau, abin nufi ba sa yin zina, ba lalatattu ba ne ba, ba NTT ba ne ba, shine ke yaban su da wannan. Mahallin shahid dai waɗannan ababai da na ambata mana. Amma da Ubangiji ta ala ce wa mar'atuhu hammalatal hatab, a bisa da qira'ar hammalata wanda ita ce qira'a ta Asim bin Abu Nujud al-Kufi, kaga nan gurin wa mar'atuhu hammalatal hatabi, ya za ka kaddara shi? Amdahu hammalatal hatabi ko azummu hammalatal hatabi? Kaga siyaq na zance shine zai tantance maka hal hadha madhun aw hal hadha zammun. Tunda an yi maganan imratu Abi Lahab, shin ta cancance bole ko kushe? Kaga kenan azummu hammalatul hatab. Amma tunda an yi maganan almu'minuna almuqimina sala, sun cancance bole ko kushe? Yabo. Tunda an yi maganan almufuna bi ahdihi idza ahadu wasabirina, sun cancance bole ko kushe? Ma'ana siyaqul kalam huwa alladhi yuhaddidu al-madha aw adh-dhamm. Jerin zance, jerin zubin kalmomi shine zai tantance muku me ake nufi. Sai Allah ya ce mai aya ta gaba.
إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما. رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما.
Ubangiji ce inna auhayna ilaik, lalle mu muka yi wahayi zuwa gare ka, kama auhayna ila nuhin wan nabiyyin min ba'di, irin yadda muka yi wahayi zuwa ga annabi Nuhu alaihi salam da kuma annabawa da suka biyo bayansa. Cewa mun yi wahayi zuwa gare ka kamar yadda muka yi wahayi zuwa ga annabi Nuhu wan nabiyyin min ba'di, da annabawan da suka zo bayansa. Sai wannan ya nuna annabi Nuhu shine farkon manzo a ban kasa, kafin shi babu wani manzo. Da haka kissar da take cewa annabi Yunus ko annabi Idris ya yi zamani ne kafin annabi Nuhu ba ta da asali, dan ta ci karo da wannan ayar inna auhayna ilaika kama auhayna ila nuhin wan nabiyina min ba'dihi, min ba'di man? Min ba'di Nuh. Ashe dukkan annabawa sun zo ne bayan annabi Nuhu, dukkan mursalai sun zo ne bayan annabi Nuhu. Sannan haka hadisi ya nuna cikin Sahih Bukhari a kitabut tafsir, hadisin da yake nuna ceto lokacin da mutane za su ɗunguma gaba ɗaya a je wajen annabi Nuhu alaihi salam, a je wajen annabi Adam a matsayin sa na halittan farko a cikin bil adama. Mutane su ce masa kai ne Adam wanda Allah madaukakin sarki ya halicce shi da hannunsa, wa asjada laka mala'ikatahu, ya sanya mala'ikunsa suka yi maka sujada, wa allamaka asma'a kulli shay, ya sanar da kai sunayen komai, sannan yayi maka kaza, yayi maka kaza, ga halin da muke ciki, zafi yayi zafi, ka nema mana ceto a wajen Ubangiji dan a hisabi kowa ya san matsayinsa mu samu hutu. Sai annabi Adam alaihi salam sai ba da uzuri, sai ce itu nuhan fa innahu awwalu rasulin ba'athahu Allah ila ahli al-ard. Itu nuhan, ku tafi wajen Nuhu, fa Fa innahu awwalu nabiyyin, haka nasin hadisi yake, awwalu nabiyyin ba'athahu Allahu ila ahli al-ardi, shine farkon annabin da Allah ya turo a ban kasa. Kaga wannan hadisi ne karara cikin Sahih Bukhari, wanda idan ma ka kawo wani tarihi to ya ci karo da wannan hadisi. Da haka duk tarihin da yake cewa an yi annabi Idris kafin annabi Nuhu ko an yi annabi Yunus kafin annabi Nuhu, wannan ba gaskiya ba ne. Ina fata an fahimta. Inna auhayna ilayka kama auhayna ila nuhin wan nabiyyin min ba'di. To wanda zai iya cewa to me matsayin annabi Adam? Annabi ne ko ba annabi ba? Ko mursali ne ko ba mursali ba? Shine mutane suka ce annabtakar annabi Adam ko kambe na matsayin da yake da shi ya samu wannan matsayin tun yana cikin aljanna, tun kafin a sauko su ban duniya. Ba wai sai da ya zo duniya ba ne aka mayar da shi annabi, aka bashi matsayin da aka bashi tun yana cikin aljanna yana da matsayinsa. Amma annabi Nuhu kuwa sai bayan da aka turo shi ne aka bashi wannan annabtar, aka bashi kamban. Da haka idan ka ce shine farko, kana nufin bayan an sauko kasa. Amma kafin a sauko kasa waye farkon kowa? Annabi Adam alaihi salam. Ina fata an fahimta. Wa auhayna ila Ibrahima wa Isma'il wa Ishaq wa Yaqub wal asbaq. Sannan mun yi wahayi zuwa ga Annabi Ibrahim da ɗansa annabi Isma'il da ɗansa Annabi Ishaq da kuma jikan Ibrahim din shine Yaqub, wanda ɗa ne ga Ishaq alaihi salatu wassalam, wal asbaq. Sannan mun yi wahayi zuwa ga annabawan da suka fito daga cikin tsatson Yaqub, wato suna ake kira al asbaq. Wa Isa, mun yi wahayi zuwa ga annabi Isa alaihi salatu wassalam, wa Ayyuba wa Yunus wa Haruna wa Sulaiman. Dukan waɗannan mu ne muka masu wahayi a zamunna daban-daban, a lokuta daban-daban. Wa ataina Dawud zabura, muka baiwa annabi Dawud alaihi salam littafi. Lafazin az-zabur yana nufin littafi, daga az-zabru ne. Az-zabru shine alkitabatu. Da haka az-zabur wato ala wazni rasul, daidai da kace maktub, muka bashi rubutaccen littafi. Wannan ke nuna littafin sa a rubuce aka saukar masa, tunda an ce masa zabur. Kamar yadda at-taura a rubuce ta sauka, wa katabna lahu fil alwah min kulli shay'in mau'izatan wa tafsilan li kulli shay. Kuma alqal alwaha wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu ilay. Wannan ya nuna a rubuce suka sauka waɗancan littattafan. Amma alqur'ani kuwa sai zanto a karance, sai bayan an saukar da shi sannan manzon Allah ya umarci waɗanda ake kira kuttabul wahayi, sakatarori marubuta wahayi, wanda sun kai mutum 40 cikin sahabbai suka rubuce alqur'ani. Wato sai zama alkitab, sai zanto alqur'an. Alqur'an li'annahu yuqra, alkitab li'annahu yuktab. Duk sai ya samu wannan falalar, ya samu wannan matsayin. Wa ataina Dawud zabura wa rusulan qad qasasnahum alayka. Sannan akwai manzanni da muka sake turowa wanda mun kissanta maka labarin su. Lafazin rusulan maf'ulan bihi mansub ne. Suka ce fi'ilin da ya aiki akan sa kaddara shi ake yi, ay arsalna rusulan qad qasasnahum alayka, ko kuma qasasna rusulan qad qasasnahum alayka. Idan aka ce rusulan mansub, sai a ce menene masa nasaba? Sai ka ce bi fi'ilin muqaddarin dalla alaihi ma ba'da. Fi'ilin da ya biyo baya shi ke nuna yadda zaka kaddara wancan din, qasasnahum kenan. An gane ko? Kamar yadda wani ke cewa asbahtu la ahmilu silaha wala amliku ra's al-ba'iri in nafara wadh-dhi'ba akhshahu in marartu bihi wahdi wa akhsha ar-riyaha wal matara. Abin nufi wadh-dhi'ba akhshahu in marartu bihi, ay akhsha dhi'ba akhshahu, ma'ana filin da biyo bayan akhsha ya biyo bayan dhi'ib shike nuna maka ya za ka kaddara wancan. Kamar yadda nan wa rusulan qad qasasnahum, qasasnahum shike nuna ma yadda za ka kaddara abin da ke kafin rusulan. Wanda ba ruwan shi da nahu, ayar da tana cewa wa rusulan qad qasasnahum alayka, hakika akwai manzannin da mun riga mun turo maka su, mun kissanta maka labarin su min qablu, tun da can mun turo su kafin ka. Wa rusulan lam naqasusum alayk, wato min qablu tun kafin saukar wannan aya. Wa rusulan da waɗansu manzannin daban lam naqasusum alayk, wa mun riga mun baka labarin su. Wa kallama Allah Musa taklima, Allah madaukakin sarki yayi magana da Annabi Musa alaihi salam matuƙar magana. Kallama Allah Musa taklima, wato yayi magana shi da shi ba tare da wala'ika ya shiga tsakiya. Wannan yana daga cikin falala da Allah madaukakin sarki ya baiwa Annabi Musa alaihi salam, da haka ake ce masa kalimullah, wato abokin zancen Allah. Kai tsaye yayi magana shi da Allah ba tare da tafinta a tsakiya ba. Rusulan mubashirin wa munzirin, manzanni ne muka turo waɗanda suke masu bishara da gidan aljanna ga dukkan wanda ya imani yayi aiki na gari, wa munzirin ko masu gargaɗi da gidan wuta ga dukkan wanda ya kafirce ko ya bijire. Me yake hikima turo su? Li alla yakuna lin-nasi ala Allah hujjatun ba'da rusul, domin kada mutane zanto suna da wata hujja bayan turo manzanni a wurin Allah. Ma'ana gobe kiyama kar dan adam ya zanto yana da hanzari, yana da tafada. Turo manzo ya hana dan adam ya samu damar ta cewa a gaban Allah gobe kiyama. Da ba a turo manzo ba, da mutum yana da dama ya ce dan me za a yi masa azaba. Walau anna ahlaknahum bi azabin min qablihi laqalu rabbana laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika min qabli an nadhilla wa nakhza. Qul kullun mutarabbisun fatarabbasu fasata'lamuna man ashabu sirati sawi Wa man ihtada. Ba dan turo da manzo ba, da sai ka ji mutane sun ce ya Ubangiji, dan me baka sauka mana da wahayi ba, dan me baka sauka da littafi akan mu ba? To yanzu an riga an turo da manzo, ba wanda zai ce wannan gobe kiyama, domin duk wanda ya kan garewa manzon, ya kan garewa koyarwar littafin, ba ya da cewa. Shine ma'anar li Allah ya kuna linnasi ala Allah hujjatun ba'da rusul. Allah ce wa kana Allahu azizan hakima, Allah ya kasance azizan mabuwayi, sannan kuma hakiman mai hikima cikin lamuransa. Sai Allah ce
لكن الله يشهد بما أنزل إليك، أنزله بعلمه والملائكة يشهدون، وكفى بالله شهيدا. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا، وكان ذلك على الله يسيرا.
Lakin Allah yashhadu bima anzala ilayk. Ubangiji ta'ala lalle yana ba da shaidar abin da ya saukar akan ka, cewa wahayin da kake faɗa shine ya maka wahayinsa, ba kai ne kaga dama ka faɗa bisa ga son zuciya ba. Anzalahu bi ilmihi, ya saukar da shi da iliminsa. Me ake nufi da ya saukar da shi da iliminsa? Ya saukar da shi yana mai sanin kai ka fi cancanta a saukarwa. In waɗansu suna ganin rashin cancantar ka ka zama annabi, ka zama manzo na ƙarshen zamani, to shi Allah ya san cancantar ka, shine anzalahu bi ilmihi. Kamar Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata sayusibu alladhina ajramu sagharun 'inda Allah wa 'adabun shadidun bima kanu yamkurun. Anzalahu bi ilmihi, Allah ya saukar da shi da iliminsa. Wal mala'ikatu yashhadun, haka mala'iku ma na ba da shaida akan kai ka fi cancanta ka zanto annabin ƙarshen zamani. Wa kafa billahi shahida, Allah ko ya isa mai shaida, domin masani shi ke ba da shaida, wanda bai sani ba ya ba da shaida. Da haka ka'idar shaida sai in ka ji ka gani kafin ka je ka ɗoras a nan gaba, amma in baka je baka gani ba ka iya yin shaida. To akwai abin da Allah madaukakin sarki zai jahilta? Allah madaukakin sarki bai jahilta ba kuma zai jahilta ba. Qala ilmuha inda rabbi fi kitab la yadhillu rabbi wa la yansa. Innal ladhina kafaru wa saddu an sabilillah, lalle waɗanda suka kafirce kuma suka kawatar da mutane ga barin tafarkin Allah. Muka ce lafazin sadda yana zuwa da ma'ana guda biyu, yakan zanto sadda bi ma'ana mala, an gane ko? Sannan kuma yakan zo sadda bi ma'ana amala. Idan aka ce mala shi da kanshi ya karkata, amala kuma ya karkatar da waninsa, an gane ko? Wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila ar-rasul ra'aita al-munafiqina yasudduna anka sududa. Kaga lafazin sudud masdari ne na sadda yasuddu, to a nan gurin ma'anarsa sai zanto mala. Ra'aita al-munafiqina yasudduna anka sududa ay yamiluna anka mailan, sai su karkata ma ba sa sauraron ka, an gane ko? Amma idan aka ce allazina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum, kaga saddu ɗin nan lalle fi'ili ne muta'addi, dan sun kautar da wani su, domin lafazin kafaru ya nuna karkatar su, saddu to sun karkatar da wani kenan. Wa saddu an sabilillahi ay saddu ghairahum an sabilillahi adalla a'malahum, wanda suka kautar da wani gabarin tafarkin Allah. Ubangiji ta ce innal ladzina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, wa saddu an sabilillahi, kuma suka kawar da mutane daga kan tafarkin Allah, suka hana abi Allah, suka hana imani da shi, suka hana imani da manzon Allah, qad dallu dalalan ba'ida, hakika sun bata bata wanda yake manisanci. Ma'ana sun tara laifi guda biyu, ga laifin su sun saba wa Allah, ga kuma laifin sun hana abi Allah, sun sa wani ya saba wa Allah kenan. To kaga wannan ranar tashin kiyama zanubi guda biyu za a hada musu, zunubin shi ya saba wa Allah, sannan na biyu kuma ya sa an saba ma Allah. To ya danganci irin saban da ya sa aka yi. Idan kafirci ne yayi kuma ya sa waɗansu suka kafirci, kaga ai laifin sa fa na kowa girma kenan. A'a, idan ba kafirci ba ne yayi, aiki ne cikin kaba'ir, giya ko zina ko caca ko wata kaba'ir yayi kuma ya sa wani yayi, to kaga shi ma ai laifi yana tare da shi kenan. An gane ko? Shi yasa Allah ce wala yahmilunna athqalahum wa athqalan ma athqalihim wala yus'alunna yawm al-qiyamati amma kanu yaftarun. Za su ɗauki laifin su da suka yi, za su ɗauki wani laifin hada da nasu, wato na adadin mutanen da suka halakar, adadin mutanen da suka sa suka bauɗewa Allah, sawa'un kan kafirci ne ko kan bid'a ne ko kan ayyukan sabo. Qad dallu dalalan ba'ida. Innal ladhina kafaru, lalle waɗanda suka kafirta, wa zalamu, suka zalunci kawunan su din ta hanyar kafirci, lam yakun Allahu liyaghfira lahum wala liyahdihim tariqa, Da ɗaya Ubangiji ta'ala ba zai musu gafara ba, ba kuma zai shiryar da su tafarki madaidaici ba. Abin nufi ba zai shiryar da su ba, wannan ba a magana akan dukkanin kafirai. Domin idan ka ɗauki ayar ka ce ana magana akan dukkanin kafirai, to da'awa da wa'azi da dukkan wani activities na propagation na musulunci ba ya da amfani, tunda an ce Allah ba zai shiryar da su ba. Ina ba ta fahimta. Ashe ayar tana magana kan waɗansu ke bantattun kafirai waɗanda Allah ya san ba za su yi imani ba. Sai dai yana daga cikin hikima bai bayyana mana su ba, dai idan da ya bayyana mana su ba za mu je mu tallata musu da'awa ba. Sai aka ƙyale ƙofa a rufe, ka yi ta tallata da'awa, ka yi ta tallata da'awa ta addinin musulunci a cikin rububi, baka san ba waye zai karɓa waye ba zai karɓa ba. In ka yi da'awa ga wanda ya karɓa kana da ladan isarwa, in ka yi da'awa ga wanda bai karɓa ba kana da ladan isarwa. Ina fata an fahimta. A duk lokacin da kai wa'azi an karɓa ba a karɓa ba dai kana da lada a wajen Allah madaukakin sarki, domin shiryasuwar a hannun Allah madaukakin sarki take, shi ya san waye fi cancanta shirye da shi. Dan haka kar wani ya ɗauka cewa to wannan ayan na nufin ba za a yi wa'azi ba ko da'awa, tunda Allah ya ce ba zai gafarta musu ba, Allah ya ce ba zai shirye da su ba. A'a, wannan kamar yadda na faɗa tana magana akan waɗansu keɓantattu daga cikin kafirai, amma Allah bai bayyana sunayensu ba. Kamar yadda Allah ya ce innal ladzina kafaru sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun, ko kai musu wa'azi ko baka yi musu wa'azi ba za su shiri ba. Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum azabun azim. Kamar yadda Allah ya ce innal ladzina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minun walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab al-alim. Ko da kowace irin aya za ka kawo musu, da kowace irin mu'jiza, da kowace dabaran zance, da kowace azancin magana, da kowace balaga ko fasaha za ka yi, ba za su shiri ba. Sawa'un alaihim a anzartahum am lam tunzirhum. Allah tsare mu. Wala li yahdihum tariqa, ba zai shirye da su tafarki ba, illa tariqa jahannam, sai dai tafarkin zuwa jahannama. Khalidina fiha abada, suna masu dawwama a ciki har abada. Wa kana zalika ala Allah yasira, hakan ko abu ne mai sauƙi a wajen Allah, ba abu ne mai wahala. Allah ya tsare mu. Sai Allah ce
يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق. إنما المسيح عيسى بن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه، فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة، انتهوا خيرا لكم، إنما الله إله واحد، سبحانه أن يكون له ولد، له ما في السماوات وما في الأرض، وكفى بالله وكيلا.
Ubangiji ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, kad ja'akum ar-rasulu bil haqqi min rabbikum, haqiqa manzo ya zo muku da gaskiya daga wajen Ubangijinku. Lafazin ar-rasul da alif da lam ya nuna sanannen manzon da ake magana a kansa, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka fa aminu, ku yi imani, khairan lakum, shine yafi alheri a gare ku. Lafazin khairan lakum mawqi'uhu min al-i'rab, wadan suka ce ma nasa fa aminu wa atu khairan lakum, ku yi imani sannan kuma ku zo wa ayyuka na alkhairi. Wato jama'u falyajma'u bainal imani wal amali salih kenan, tunda ana cewa innal ladina amanu wa amilus salihati, kaga su yi imani su aikata aiki na gari kenan. Waɗansu malaman suka kaddara cewa aminu imanan khairan lakum, haka ake kaddara irabin sa, wato sai zanto khairan ɗin nan kenan na'at ne, man'ut din sa an shafe shi. Wa in takfuru, idan ku ko kafirce, fa inna lillahi ma fi samawati wal ard, ku sani cewa Ubangiji ta'ala ne ke mallakar abin da ke cikin sammai da ƙasa gaba ɗaya. Kafircewar ku bata talauta shi ba ko ta sa ya rasa wani abu, kamar yadda imanin ku bai daɗe shi da komai ba, dan shi mawadaci ne subhanahu wataala. Kuma wadata ta Ubangiji inda ta sha bamban da wadata ta dan adam, tunda cikin mutane akan ce ga mawadaci, amma wadatar mawadaci daga cikin halitta ta sha bamban da wadatar Allah madaukakin sarki. Domin shi Allah madaukakin sarki al-ghinahu ginan zatiyun, yani huwa ghaniyyun bi zatihi subhanahu wataala, wadata ce ta karan kansa.
Ya wadatu daga komai, baya buƙatar komai a wurin kowa. Amma wadatar wanda ba Allah ba, ghaniyun bi ghairi, mawadaci ne saboda abin da ke hannunsa. Da an rasa wannan abin yayi ne ya zama talaka kenan ba. Yanzu baka da koko bai, idan wani attajiri ya fitar da zakka ya kawo miliyan 2 ya baka, kai ma ka zama attajiri. Gobe da safe da aka yi rashin sa'a, gobara ko ƴan fashi sau ƙwace, an buri ta goma me gidanta da tsamiya kenan. Ma'ana dukkan wanda ba Allah ba, wadatarsa ba wadatar karan kai bace, yana wadatuwa ne saboda kaza. Kamar sarki, bunƙasar sarki shine yawan dawaki, ko ba haka ba, da yawan fadawa, da yawan masu cewa taka harka lafiya yalla bai. Yayin da babu su ya zama ba sarki ba. Shi yasa lokacin da dare yayi dare, sarki ba sarki ba ne ba. Sai gari ya waye ya fito fada, ya sa alkyabba sai ya sha kunu, lokacin ya zama. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Amma dare dare kowa na nan, kowa baya nan, kowa ya tafi gidansa. To shi ma idan ya je zai zama talaka ne a wani wajen, a ɗakin da yake a ranar, ko ba haka? To abin da wannan ke nunawa, dan adam duk abin da zai samu na wadata, wato kada wannan ya sa ya ji cewa ya kai wani matsayi, ya ɗauki kansa a matsayin mai tawazu'u. Abdullahi ne shi, bawa yake ga Allah madaukakin sarki. Don Allah ne wanda yake ganiyin ginan mutlaqan, amma bawa kuwa ba ganiyin ba ne gidan mutlaqan, bal ginahu muqayyad, mawadaci ne saboda kaza, amma ba wai mawadaci ne kawai kaulan wahidan ba haka nan kadai. Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya kasance shine mawadaci, cikakkiyar wadata, baya buƙatar komai a wurin kowa. Da haka idan mutane sun kafirce mishi, ba su cuce shi da komai ba, in sun yi imani da shi ba su kare shi da komai ba. Fa inna lillahi ma fis samawati wal ard wa kana Allahu aliman hakima. Ubangiji ya kasance masani sannan mai hikima. Ya ahlul kitab, ya ku ahlul kitab. Lafazin ahlul kitab a yaren alqur'ani ana nufin yahudu da nasara. Kuma kalmar yahudu ko kalmar nasara kada ta ɗarsu a zuciyarka cewa yare ne ko launin fata. A'a, aqida ce ta zuci. Wanda duk ya riki aqidar yahudanci ko da bakin fata ne shi ya zama mai Yahudi. Haka duk wanda ya riki aqida ta Christianity ko da bakin fata ne shi ya zama mai Kirista. Karka ce ai mu yanzu babu ahlul kitab a cikin mu, dan bayan saukar da alqur'ani dan mutane sun zama ahlul qur'an. Wannan magana ce ta jahilci. Amma magana ta ilimi, wato bayan saukar da alqur'ani ma, qur'ani ya ci gaba da karkasa mutane gida-gida, kashi-kashi. Suratul baqara ta kasa mutane kashi uku. Farko mummunai, allazina yu'minuna bil ghaibi yuqimuna salata wa yutuna zakat, har zuwa ƙarshe. Sannan ko na biyu kafirai, innal ladina kafaru sawa'un alaihim anzartahum. Sannan na uku munafikai. Suratul baqara ta ambace waɗannan. Da ta yi gaba kuma ta sake ambatan ahlul kitab, ya bani isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa awfu bi ahdi ufu bi ahdikum wa iyaya farhabun, zuwa ƙarshe. Kaga babu yadda za a yi Qur'ani ya karkasa mutane sai ka zo ka ce kaza babu, kaza babu. Wannan kuskure ne. Dan haka dai abin da nake so in ce mana a nan guri shine yahudanci da kiristanci ba launin fata ba ne ba, sannan ko ba yare ba ne ba, a'a aqida ce ta zuci. Balarabe idan ya zama kirista to ya zama kirista. Tun lokacin annabi akwai kirista cikin larabawa, ko bai inkarin cewa yo ai tun da ba larabawa ba ne ba ko aka turo wa annabi Isa ba. Sun riƙe aqidar, ya ƙyale sa kan addinin su kuma ya mu'amalance su a matsayin su kirista ne. Banu Najran, Najran ɗin nan tana kusa da Tabuk a cikin arewacin ƙasar Saudiya, a arewacin Madina. Najran ɗin nan ai suna daga cikin wanda suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, su Banu Najran. Su ahlu Najran kai nake so in ce mutanen garin Najran suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi masa tambayoyi, suka yi jayayya da shi kan Annabi Isa, shin huwa Abdullahi Rasulullahi ko Salisu zasa ko menene. A sakamakon su aka saukar da suratul Ali Imran tun daga aya ta 1 har zuwa aya ta 80 da wani abu. Duk kuma ana kiransu suna ahlul kitab. Haka manzo Allah ke ambata su, gashi kuma Qur'anin ne ya sauka, kuma alqur'an al-madani ba wa alqur'an al-makki ba, ayoyin Madina ba ayoyin Makka ba. To kaga nan me zaka ce? Sannan Yaman gari ne na Larabawa, amma tare da haka lokacin da Annabi ya tura Mu'adh bin Jabal ya ce innaka ta'ti qauman min ahlil kitab, aina a Yaman gashi Larabawa ne amma sun shiga Yahudanci. Kuma aka ci gaba da mu'amalar su a matsayin ahlul kitab. To sai ka ji dan suna cewa ai yanzu kamar Kirista irin nan ƙasar, irin waɗanda suke bakaken fata, ai su ba sa cikin ahlul kitab. Rushe ayoyi ne cikin Alqur'ani kuma rushe hadisai ne na manzon Allah. Da haka ya kamata masu irin wannan magana su ji tsoron Allah, su sake komawa su yi nazari, su kallaci ayoyin Alqur'ani mai girma, kar su fassara da larabcin su na su kadai, su duba tafsirai amintattu irin su tafsirin Ibn Kasir, tafsirin Qur'an al-Azim, tafsirin Al-Baghawi, amintattun tafsirai a duniyar ilimi da aka amince da su, Jami'ul Bayan an Ta'wil Ayatul Qur'an, tafsirul Qurtubi, al-Jami' li Ahkam al-Qur'an. In ma ka ce kai dan malikiya ne, Ibn Kasir dan hanbaliya ne, ba ruwanka da shi, ɗauki tafsirul Qurtubi, al-Jami' li Ahkam al-Qur'an, ɗauki Ahkam al-Qur'an na al-Qadi Abubakar ibn al-Arabi al-Maliki, dukkan waɗannan riƙe su. Dauki at-Tahrir wa tanwir na Ibn Ashur, dukka ɗauki malikiyar tafsiri kadai.
Ko tafsirin Malikiya kadai. Akwai ma wani littafi guda ɗaya da aka dunkule shi haka, aka sa masa suna Al-Imam Malik Mufassiran. Imam Malik a matsayinsa na mai tafsiri, duk wata magana da Imam Malik ya ta tafsiri aka tara a wuri guda ɗaya, wani academic thesis ne. In ma shi zaka ɗauka ɗauki, ba ka da hujjar da zaka ce Kiristan yawa ahlul kitab ne. Ina fata an fahimta. Ubangiji ta'ala ce ya ahlul kitab, ya ku ahlul kitabi, la taghlu fi dinikum, kar ku zurfafa cikin addinin ku. Lafazin al-ghulu abin da yake nufi mujawazatul haddi, sai tare iyaka. A ce tsaya nan sai ka kara gaba, ka kara inci 3 ko 4 ko 5. To wannan shine al-ghulu fi din, kara wani abu cikin addini. Waɗansu malaman sukan ce gulu ko shakka babu na ɗaukar ma'anar ƙetare inda aka ce tsaya, sannan yana ɗaukar ma'anar kasa kaiwa inda aka ce. Kada yakunu guluwan fil ifrat wa kada yakunu guluwan fil tafrit. Wanda ya kasa kaiwa inda aka ce kaga zama tafrit kenan, wanda ya wuce inda aka ce kaga zama mai kenan ifrat. Kaddara an ce yi sallah azhar raka'a huɗu, sai mutum yayi biyar, kaga ya wuce inda aka ce, ko yayi uku, kaga ya kasa kaiwa. An ce yi salloli guda biyar a yini, sai ya salloli huɗu ya ƙi ta biyar, kaga ya kasa kaiwa inda aka ce. In ya ƙara wata ta zama shida da sunan ita ma farilla ce, to kaga yayi ƙari cikin addini kenan. Abin da yasa malamai suka fassara al-ghulu da wannan ma'anar, duk da cewa ma'anarsa ta fi rinjaye akan ƙari, ba ta magana akan ragi, saboda Allah ce ya ahlal kitab, ya ku waɗanda aka bawa littafi, la tagalu, kada ku ƙetare iyaka, wanda kuma kowa ya san ahlul kitab ɗin nan su ne Yahudu da kowa da Kirista. To menene bambancin su? Yahudu kullum abin da aka ce su yi ne ba sa yi. Yan an ce ku yi abu guda biyar sai su yi uku ko huɗu. Su kuma Kirista kullum abin da aka ce ku yi ne sai su ƙara gaba, su ƙara adadin da ba a ce ba su yi, wanda aka ce da wanda ba a ce ba. Wa rahabaniyata nibta da uha ma katabnaha alaihim illa ibtigha'a ridwanillah fama ra'uha haqqa ri'ayatiha, kamar da suratul hadid ta yi bayani. Waɗannan ƙari, waɗannan ragi, to gaba ɗaya da su Allah yake magana da ce la tagalu. Da haka in ka fuskantar da magana zuwa ga Yahudu kace da su la tagalu, abin da kake nufi kar ku yi mai, kar ku rage, kar ku rage. Idan ka fuskantar da maganar la tagalu zuwa ga Kirista, me kake nufi? Kar ku ƙara. Kaga alqur'ani in banda mu'jizan qur'ani ya za a yi lafazi ɗaya ya ɗauki wannan ma'anonin? La taghlu fi dinikum, kada ku yi zurfafa cikin addinin ku, kada ku ƙara ko ku rage cikin addinin ku. Wala taqulu ala allahi illa alhaq, kada kuma ku faɗi wata magana game da Ubangiji sai magana ta gaskiya. Allah ɗin ya kamata ku ce shi kaɗai yake baya da abokin tarayya. Mattakhadha sahibatan wala walada, baya da mace baya da ɗa. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, wato bai haifa ba, ba haife shi ba, baya da sa'a ko kini wanda za a ce tamkar sa yake subhanahu wa ta'ala. Daya ɗaya yake baya da abokin tarayya a sama ko a ƙasa. Shine abin bautar mutan sama, shine abin bautar mutan ƙasa. Wa huwa allazi fis samai ilahun wa fil ardi ilahun wa huwa al-hakimul alim. Haka ya kamata ku ce shi kadai. Amma da kun ce yana da mata ko ka ce yana da ɗa, to shikenan kun riga kun jingina masa na kasa da tawaya kenan. Kun kwatanta shi da fararru, su ne sauran mutane. Da haka munan ladabi ne ga Ubangiji ka jingina masa mata ko ɗa. Kuma wani abin da ya kamata ku gane shine lokacin da ka ce Allah yana da ɗa, nan take ka jingina masa mace. Dan namiji baya haihuwa shi kadai, dole sai da mai, sai da mace. Ina fata mun fahimta. Kila inda zaka ce yana da mace, to sai zanto za a tuhumce ka ne da laifin ka jingina masa mata, amma ba dukkan mai mace ba ne yake haihuwa. Amma lokacin da zaka ce yana da ɗa, to sai zanto ka jingina masa na ƙasa ta ɓangare guda biyu, ka jingina masa mace, ka jingina masa mai ɗa. To dukkan waɗannan kuma tawaya ne game da Ubangiji. Shi ɗan adam yana da mace shine kamala, in ba da ita tawaya. Ɗan adam yana da ɗa shine kamala, in ba da ɗa ya zama tawaya. Shi yasa annabi Zakariya da baya da ɗa yake gani yana cikin tawaya, yayi ta roƙon Ubangiji, rabbi inni wahana al'azmu minni washta'ala ar-ra'su shayban wa lam akun bi du'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati aqiran fahab li min ladunka waliya yarithuni wa yarithu min ali Yaqub wa ja'alhu rabbi radiya. Hankalinsa bai kwanta ba har sai da aka ce ya Zakariya inna nubashshiruka bi gulamin, saboda tawaya ne in baka da ɗa. To Allah madaukakin sarki ko me yake buƙata? Da zaman faɗa mun ce wadatar sa wadatuwa ce ta kankin kansa, amma duk wanda ba shi ko yana wadatuwa ne saboda wani abu. Mawadaci ne saboda kuɗinsa, mawadaci ne saboda tumaki da shanu da raƙumansa, mawadaci ne saboda fulotan da ya mallaka, mawadaci ne saboda gonakinsa. Ina fata mun fahimta. Kamalalle ne saboda matansa, kamalalle ne saboda yana da ƴaƴa, yana da tawaya tunda baya da ƴaƴa, yana da tawaya tunda goro ne baya da mace, kaga wannan tawaya ce. Amma Ubangiji ta'ala ko kamalalle ne a karan kansa. Eh, kamala ce ta gaba ɗaya, don haka ba a jingina masa ɗa ko mace, kuskure ne. Shine ma'anan wala taqulu ala allahi illa al-haq.
Kar ku faɗo wata magana game da Ubangiji ta'ala sai magana wadda take ta gaskiya. Innamal masihu Isa ibn Maryam rasulullah. Ku sani dai Almasihu annabi Isa dan na Maryamu rasulullah, manzo ne na Allah. Cewa manzo ne na Allah, ma'ana ya nuna alaƙa shi da Ubangiji ba alaƙa ce ta haifayya ba, alaƙa ce ta mai aike da ɗan aiki. Waye mai aiken? Allah. Waye ɗan aiken? Annabi Isa alaihi salam. Amma ba alaƙa ce ta ɗa da uba ba, alaƙa ce ta ɗan aike da wanda aka aika, mai yin aike kai da kuma ɗan aike. Ina fata an fahimta. Shine innamal masihu Isa ibn Maryam rasulullah. Malamai suka ce Maryam duk gaba ɗaya a duniya babu wata mace da aka ambaci sunanta ƙarara cikin Alƙur'ani sai Maryam. Sannan an ambaci sunan nata ɗaya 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 kusan sau 30 a cikin Alƙur'ani. Me hikimar? Me hikimar ambatanta ita kadai ba ambaci sauran mata ba? Suka ce Alƙur'ani an saukar da shi da harshen Larabci. Da haka sai zanto ɗabi'ar yaren da Alƙur'ani yake magana da shi ɗabi'ar yaren waɗanda aka saukar da Alƙur'ani da yaren nasu su ne wa? Larabawa. To Larabawa suna da wani abu. Idan kana da mace baka ambatan sunanta sai dai ka ce babarwa ne, saboda suna ganin ba dacewa ba ne ka rinka ambatan sunan matarka kowa ya ji, sai in daga kai sai ita ne ka iya kiranta wance da ansa. Amma a waje ana hira ba za ka ce matata wance ba, saboda su suna ganin bayyana sunan matan kansa tsiraici ne, saboda ba ta kariya, sai dai ka ce babarwa ne a dan girmama ta. Ko ba ta da daɗin ya halatta ka ce mata babarwa ne, ba muna fata ba ne, ya halatta. Aka cewa Aisha Ummu Abdullahi ba mu ta taɓa haihuwa ba, Aisha matar Annabi ta taɓa haihuwa ba, ma Aisha gidan dawa Ummu Abdullahi, ya halatta ka ce mata kai ma ko Ummu Abdullahi ko Ummu Ammar ko Ummu Mujahid ko Ummu dukkan wanda zaka faɗa cikin sunayen da ya burge ka. Da haka ko bari ba ta taɓa yi ba. To suka ce Larabawa sukan ɓoye sunan matansu, amma ku yanga su sai su ambace ta da sunanta karara, wanda ba mata ba baiwa sai su ambace ta da sunanta. To alaka tsakanin Allah da Nana Maryamu alaka ce ta miji da mata ko alaka ce ta baiwa da mamallakinta? Tunda ba matarsa bace sai kawai ya ambaci sunanta karara, baiwarsa ce, da haka sai ambace ta Maryam. Aka kawo ma suratu Maryam. إنما المسيح عيسى بن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة. وكلمته كما شيء النبي عيسى كلمة تأبنجي ألقاها إلى مريم wadda ya aika ta zuwa ga Maryam. Kaga aka sake maimaita sunan Maryam. Wa ruhun minhu, kuma ruhi ne daga Allah. Me ake nufi da kalmar Allah? Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, ya ce shi Annabi Isa ba wai shine kalmar Allah ba, a'a ya kasantu ne saboda an furta kalmar Allah. Ita ce kalmar kun fakana kenan. Inna masala Isa inda Allah kama masali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun, innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun. To shi Isa da aka ce kun kawai sai ya kasance. Da haka sai aka ce masa kalimatullahi, ba wai shine kalmar Allah din ba, a'a wanda ya kasantu bayan an furta kalmar Allah ta kun kai kun. Shine wa kalimatuhu, kalma ce ta Ubangiji, alqaha ila Maryam, wanda ya aikata zuwa ga Nana Maryam, wa ruhun minhu, sannan ruhi ne mallakar Allah. Wato Ubangiji ta'ala ne ya aiko shi ya shiga gangan jiki, ruhin da Allah ya halicce shi da kudurarsa ya zo ya shiga gangan jikin Nana Maryam aka haife shi a matsayin ɗa jariri. Shine wa ruhun minhu. Fa aminu billahi wa rusulihi, wato ku yi imani da Allah, ku yi imani da manzanninsa. Wala taqulu thalasa, kada ku sake cewa alloli guda uku ne. Innamallahu ilahun wahid, sannan dai kadai Allah guda ɗaya ne. Intahu khairan lakum, wato ku daina abin da kuke yi, khairan lakum shi yafi alheri a gare ku. Lafazin khairan a nan gurin khabaru kana ne masu da kana din da ismu kana duk an shafe su. Yadda zance yake intahu yakun al-intiha'u khairan lakum, kaga yakun sai zanto fi'lun naqis, al-intiha'u ismu yakun marfu, khairan khabaru yakun mansub. Ina fata an fahimta. Shine ma'ana intahu khairan lakum. Subhanahu an yakuna lahu walad, subhanahu innama Allahu ilahun wahid, sanan dai kadai Allah abin bauta shi kadai ne. Subhanahu, sarki ya tabbata masa, abin nufi babu tawaya a tattare da shi.
Bai gaji ba, ba zai gaji ba. Bai manta ba, bai jahilta ba, subhanahu wa ta'ala. Baya da farko, baya da ƙarshe. Akwai shi tun kafin farko, kuma zai ci gaba da wanzuwa har bayan an samu ƙarshe. Subhanahu wa ta'ala. Ba abin da yake sama da shi subhanahu wa ta'ala, ba abin da yake koyuwa a gare shi. Huwal awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Na farkon da baya da farko, na ƙarshen da baya da ƙarshe. Mai rinjaye, an ce masa mabayyani saboda ayyukansu suna bayyana, ba wai zatin suke bayyana ga mutane ba. An ce masa na ɓoye ba wai dan kuma babu shi ba, ga tasirin samuwar sa nan muna gani cikin saukar ruwan sama da fitar tsirrai da haihuwa da mutuwa da ɗaukakar ruwa da kaskantuwar ruwa ne. Az-zahir wal batin kenan, wa huwa bi kulli shay'in alim. Subhanahu an yakuna lahu walad, sarki ya tabbatar masa ya fi ƙarfin a ce yana da. Lahu ma fi samawati wa ma fil ard, shine ke mallakar abin da ke cikin sammai da abin da ke cikin kasai. Wa kafa billahi wakila, Ubangiji ta'ala ya isa abin dogaro ga wanda ya dogara gare shi. Sai ce
لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله. وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا.
Ubangiji ce lan yastankifa Almasihu an yakuna abdan lillah, shi Almasihu annabi Isa alaihi salatu wassalam lan yastankifa, da dai baya kyamar an yakuna abdan lillah, ya zama bawa ga Allah. Shi baya kyamar haka. Dan me kuke kyamata masa sai dai ku ce masa da a madadin ku ce masa bawa ga Allah. Walal mala'ikatul muqarrabun, haka mala'iku makusanta ba sa kyamar a ce musu bayi ga Allah. Bal ibadun mukramun la yasbiqunahu bil qawl wa hum bi amrihi ya'malun. Wa man yastankif an ibadatihi, dukkan wanda yake kyamar kasantuwarsa bawa ga Ubangiji, wa yastakbir kuma yake girman kai ba zai wa Allah bauta ba, fa sayahshuruhum ilayhi jami'a, ire-iren su da sannu Allah zai tara su gaba ɗaya a farfajiyar kiyama. Fa amma allazina amanu wa amilus salihat, amma waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da manzanninsa ta hanyar da ta dace, sannan kuma suka yi ayyuka na gari, fa yuwaffihim ujurahum, lalle Allah zai cika musu ladan su, wa yaziduhum min fadli, ya ƙara musu da wata falalarsa. Wa amma allazina tankafu wastakbaru, amma waɗanda suka kyamaci bautar Allah, suka yi girman kai, ba su imani da Allah ba, fa yu'adhibuhum azaban aliman, lalle Allah zai musu azaba, azaba wanda take mai radadi, wala yajiduna lahum min dunillahi waliyan wala nasira, da dai ba za su sami wani wanda ba Allah ba waliyan majibincin lamari, wala nasiran ko kuma wani mataimaki da zai taimaka musu, sakamakon sun ƙi imani da Allah. Sai Allah ce
يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما.
Ya ayyuhan nas, ya ku mutane, qad ja'akum burhanun min rabbikum, hakika hujja ta zo muku daga wajen Ubangijinku, wa anzalna ilaykum nuran mubina, kuma mun saukar muku wani haske mabayyani, shine alqur'ani. Fa ammal ladina amanu billah, amma waɗanda suka yi imani da Allah, wa atasamu bihi, suka yi riko da shi, fa sayudkhiluhum fi rahmatin minhu wa fadl, da sannan Allah zai shigar da su cikin rahamarsa da kuma falalarsa, wa yahdihim ilayhi siratan mustaqima, kuma ya shiryar da su wato tafarki madaidaici ilaihi wanda zai sadar da su da yarda Allah din subhanahu wataala. Na'am.
يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك الثلثان مما ترك، وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين. يبين الله لكم أن تضلوا، والله بكل شيء عليم.
Yastabtunaka, suna yi maka fatawa game da rabon gado, shi ne malam yastaftuna. Kul, ka ce da su, Allahu yuftikum fil kalala. Ubangiji ta'ala zai muku fatawa game da kalala. Kalala, kamar da muka faɗa a bara a farkon suratul nisa, shine mutumin da ya mutu laysa lahu aslun wala far'un warith, baya da iyaye da za su ci gadon sa, baya da ɗan da zai ci gadon sa. Idan an ce iyaye a baban gado, ya shafi iyaye da suka haife ka da kuma kakanni. Haka kuma idan an ce ɗa a baban gado, ya shafi ƴaƴanka da ka haifa da ƴaƴanka wanda ƴaƴanka maza suka haife su, wato banda wanda ƴaƴanka mata suka haifa. Domin jikanka wanda ƴarka mace ta haifa ba zai ci gadon ka ba, amma jikanka wanda ɗanka namiji ya haifa shi ke cin gado. To don haka idan an ce kalala, wanda baya da iyaye sannan kuma baya da ƴaƴa. In imru'un halaka, idan mutum ya mutu, laysa lahu waladun, alhalin baya da ɗa, wa lahu ukhtun, amma yana da ƴar uwa mace, falaha nisfu ma tarak, to za a bata rabin abin da ya mallaka na gado. Wato gadon dukiyarsa sai a raba rabi, a bata rabi. A nan malamai suka ce laysa lahu walad kawai aka ce, ba a ce kuma baya da walid ba. To a nan ne waɗansu suka ce ai a cikin larabci akan ambaci walad wani lokaci ya shafi daɗin kuma ya shafi mahaifi, kamar da lafazin zurriya wani lokaci yana shafan ƴaƴanka, wani lokaci yana shafan iyayenka da kuma wato ainihin kakanninka. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa kan harshen annabin da ya roƙe shi, rabbi habli min ladunka zurriyatan tayyibatan innaka sami'ud du'a. Kaga nan me yake roƙa? A ba shi iyaye ko yaya? Ai mutum baya roƙa a ba shi iyaye, tunda ya haka aka same shi. Zurriyatan tayyiba. Amma da Allah ce wa ayatul lahum anna hamalna zurriyatahum fil fulk al mashhun wa khalaqna lahum min mithlihi ma yarkabun. Kaga nan iyaye ake nufi da zurriya. To haka a iya cewa walad ana nufin ɗa, a iya cewa walad ana nufin uba. Tunda dai kalala din shine wanda baya da iyaye kuma sannan baya da duk kowanne ya rasu. In imru'un halaka laysa lahu waladun, ba sai an ce wala walidun ba, walad din ya shafi duka biyu. Wala nisfu ma tarak, to ƴar uwarsa guda ɗaya za a bata rabin gado. Wa huwa yarithuha, shi ko zai gaje ta gaba ɗaya. Abin nufi shi idan kana da ya ko kanwa wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya, ba ta da kowa a duniya sai kai, idan ta mutu dukiyar ta gaba ɗaya kai za ka gada a matsayin gado. Amma ke idan kina da wa ko ƙani wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya ko kuma uba ɗaya, sai ya mutu ba da kowa a duniya mai cin gadon sai ke, to dukiyarsa za a baki rabi. To rabin kuma sai a kai baitul malin musulunci ko kuma a yi raddi kamar yadda yake a raban gado. To shine in imrun halaka laysa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma tarak wa huwa yarithuha. Tunda aka ce wa huwa yarithuha, yarithuha zaki nan jami'al mal, tunda an ce ita tana da rabi, shi kuma zai gaje ne duka, saboda ka'idar lizzakari mislu hadhal unsayayn. Fa in kana tasnatayn, idan mata ne guda biyu, yayyanka mata biyu ko kannanka mata biyu, uwa ɗaya uba ɗaya ko uba ɗaya, falahuma thuluthani mimma tarak, sai a ba su biyu bisa uku, su sa na dukiyar ka kenan. Wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisa'an, idan ko ƴan uwa ne da yawa, wato yayye da kanne, maza da mata, falizzakari mislu hadhal unsayayn, to sai a raba musu kowane namiji ɗaya a ba shi rabon mace biyu. Yubayyinu Allahu lakum an tadillu, Ubangiji ta'ala na bayyana muku wannan ne dan gudun kar ku bata, kada ku hallaka. Wallahu bi kulli shay'in alim, lalle Ubangiji ta'ala masani ne game da dukkan komai. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda.